Duk duniya ba a taɓa yin tower, gini mai tsawonsa ba.
A duniya?
Eh, a duniya.
Ko wannan Burj Khalifa da ake gani?
Kuma a zamanin Annabi Ibrahim. A zamanin Annabi Ibrahim alayhi salam aka gina Ziggurat Tower a Babila. Tsawonsa ya fice inda kake tunani. Ka san amfanin gina shi da aka yi?
A'a.
A daga baya ma scientists sun samu suna Ziggurat Observatory. Ma'ana wannan ake hawa matattakala matattakala can hasumiya cikin sama. Me ake a wajen? Ana yin duba ne zuwa ga taurari. Wato anan ne aka samu ilimin abin da muke cewa ilimin astronomy. Iraki source ce na ilimi na duniya, na kimiyya da fasaha. Measurement da ka gani ake faɗa, measurement, a Iraki aka fara awo. Mutanen Sumeria Larabawa ne kuma. Ka san a can akwai Amorites, akwai Sumerians, akwai Akkadians, akwai Babylonians, akwai Chaldeans. Duk mutanen Iraki ne. Duk mutanen Iraki ne. To Sumerians su suka fara yin lissafi a Iraki. Suka ƙirƙiro kuma digit daga 1 zuwa 9, da kuma waɗanda abubuwan da na faɗa maka na sakan da awa da minti da wata da kalanda. Har kalanda ma a Iraki aka fara yin ta. Kalanda a Iraki aka fara yin ta. So da haka lissafi ya faro daga Iraki. Kuma wannan abu da nake gaya ma, shekara 5,500 kan a haifi Annabi Isa alaihi salam ɗan Maryama. 5,500 kan haifi Annabi Isa alaihi salam ɗan Maryama aka fara wannan lissafin da rubutu a Iraki.
Yanzu wajen shekara 8,000.
Kuma suna yin rubutu a wani abu da ake cewa tablet. Allo ne haka, tablet ake ce masa. Suna yin rubutu a kai. Shine abu rubutun su, tablet. Ka gane ko? A kai suke yin rubutun kimiyya da fasaha da ilimi na lissafi, har ma engineering.
Shine har yau ya dawo tab ya koma.
Kwarai kuwa, eh, ake cewa tablet ba, daga Iraki ya bullo. Har ma ilimin na gaya maka engineering. Ka gane? Domin akwai wani abu da aka gina a Iraki, har yanzu abun mamaki ne, amma ana jin an ruguje shi.
Menene?
Ziggurat Tower. Wani waje da ake cewa Ziggurat. Duk duniya ba a taɓa yin tower, gini mai tsawonsa ba.
A duniya?
Eh, a duniya.
Ko wannan Burj Khalifa da ake gani?
Kuma a zamanin Annabi Ibrahim. A zamanin Annabi Ibrahim alayhi salam aka gina Ziggurat Tower a Babila. Tsawonsa ya fice inda kake tunani. Ka san amfanin gina shi da aka yi?
A'a.
A daga baya ma scientists sun samu suna Ziggurat Observatory. Ma'ana wannan ake hawa matattakala matattakala can hasumiya cikin sama. Me ake a wajen? Ana yin duba ne zuwa ga taurari. Taurari suke duba. Wato anan ne aka samu ilimin abin da muke cewa ilimin astronomy. Ma'ana ilimin sararin samaniya, astronomy kenan. Ilimin taurari. Da yawa suna hawa wannan Ziggurat Observatory da daddare. Ka gane ko? Don su ga yaya taurari suke gudana, yaya wata ike, yaya sauran maganaɗiso na haske suke a sama. Ka gane ko? Suna rubutawa. Ma'ana suna observing, suna kuma rubutawa. Ka gane ko? Wannan shine asalin kimiyya, science. Ka gane ko? Daga Ziggurat Observatory. Sa'a su duba da komai da komai yake tafiya a sama, yadda movement of celestial bodies. Ka gane ko? Akwai celestial bodies, ma'ana halittun sama, duk da suke tafiya suke gushewa. Daga Ziggurat aka ɗauko wannan labarin. Shine asalin science duk duniya. Wannan shine asalin astronomy, shine kimiyyar da aka fara a duniya bayan mathematics. A ina? A Iraki.
Wannan Iraki ta yau.
Wannan Iraki da kake gani, wannan Iraki da kake gani. Shi sa Allah da kansa yake gaya mana: wa kazalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ard wal yakuna minal muqinin. Haka muka nuna Annabi Ibrahim malakuta samawati wal ard, mulkin sammai da kasai. Ma'ana mulkin sama ana nufin aka nuna masa halittun sama, rana, wata, taurari da sauransu, aka nuna Annabi Ibrahim. Sannan kuma da na ƙasa, su ne mai gine-gine.
Wali ya kuna minal muqinin, dan ya kasance cikin masu yaƙinin imani da Allah, Annabi Ibrahim alayhi salam. Wannan yana nuna maka alaƙar kimiyya a Babila da kuma Ziggurat Observatory, Ziggurat Tower kenan. Saboda haka Iraki source ce na ilimi na duniya, na kimiyya da fasaha. Measurement da ka gani ake faɗa, measurement, a Iraki aka fara awo.
A duk duniya.
Eh mana, har span, daga span da measurement na scale da komai da komai, a Iraki aka fara yin measurement duk duniya gaba ɗaya. Sannan a Iraki aka samar da dukkanin wato instruments da ake yin amfani da su na measurement. A Iraki shi ma aka same su. Sannan a Iraki aka fara yin kere-kere na makamai. Da wannan measurement ɗin aka ringa kera makamai, yadda za a ringa yin harbi, yadda za a ringa wato yin manjaniki, wani abu da ake yin amfani da shi kaman danko ne a harbi don a kare ƙasa. Duk daga Iraki aka fara yi ƙere-ƙeren makamai ma, duk daga measurement na Iraki aka ƙirƙiro su. Kuma haka idan ka duba za ka ga a tablet ɗin Iraki akwai ilimi mai yawan gaske, wanda a zamanin wani sarki ana ce masa Hammurabi. Hammurabi, a zamaninsa, shekara 1900 kan haifi Annabi Isa ɗan Maryama, akwai tablet 22,000 a Iraki. Tablet da aka yi rubutun kimiyya 22,000. Kai, hatta wannan law ɗin da kake gani, law Eh, ta shari'a da kuke ta faɗa, law ta faro daga Assyria.
Ta shari'a. Assyria.
Eh, daga Assyria ta faro.
Yammaci ne ko kudanci?
Kwarai kuwa, a arewaci ne.
Arewacin Iraq.
Eh, Northern Iraq shine Assyria. Daga Assyria aka fara samun law dai da ka sani.
Shari'a kowace.
Eh mana, shari'a. A nan ne fa na taɓa ganin wani law cewa idan mace ta zubar da ciki, to a kama ta a tsire ta, sannan kuma gawarta kada a rufe ta, a bari tsuntsaye su cinye gawar. A Assyrian law.
Tun
Tun wancan zamanin, tun wancan zamanin.
Shekara kusan 8,000.
Kwarai kuwa, tun wancan zamanin a Assyria. Ko da aka da kimiyya da fasaha da engineering da law duk sun bulbulo daga ina? Daga Iraki. Sun bulbulo daga Iraki. So da duk wani wanda yake da ilimi a cikin irin waɗannan a duniya bai sai daga hannu ba itakama da ilimin sai face ya koma Iraki.
AMC Hausa, hasken al'umma.